لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah Ta'ala da ya tara mu a nan a cikin gidan talabijin na Wisal Hausa TV domin ci gaba da karatun abin da ya shafi aikin haji. Mun yi halaka ta farko, mun yi wa 'yan uwa bayani akan cewa idan muka zo za mu yi bayani akan ainihi wato abin da ya shafi nau'uka na aikin haji. Kafin mu shiga cikin nau'uka aikin haji, za mu ɗan tunatar da 'yan uwa akan muhimmancin tara dukiya ta hanyar halal domin a zo a yi wannan aiki na ibada ɗin. Duk lokacin da mutum ya tara kuɗi ta hanyar zamba, ta hanyar haram, ta hanyar ƙarya, ta hanyar yaudara, to idan da wannan kuɗin in ya zo ya yi aikin haji, aikin haji bai yi ba. Duk da cewa wasu malamai suna da ta cewa akan wannan abun, amma magana mafi inganci gaskiya, dukkan wanda ya yi aikin haji da kuɗin haramun to bai yi ba. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki ne, baya karɓan aiki wanda aka yi ta ba ta hanyar daidai ba. Wato aiki in dai, wato dukiya in dai ba ta hanyar halal aka samu ba, zai zama ta tayyiba ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala wato baya karɓan aiki wanda aka yi shi ba mai tsarki ba, sawa'an tsarki na zuciya ne, ko kuma tsarki na gaban jiki ne, ko kuma tsarki na dukiyar da aka nema. Saboda haka wajibi ne duk wanda zai zo aikin haji ya zamanto ya tara kuɗin da zai zo aikin haji ne ta hanyar halal. To abin da muka sani daga gida, idan mutum zai je aikin haji, zai bi ɗaya hanyoyi guda biyu ne, tunda dai mun wuce a ƙarni na 19, yanzu muna ƙarni na 20, afuwan, yanzu muna cikin ƙarni na 21. A ƙarni na 20 ne iyayenmu da kakanninmu suke zuwa a ƙafa. Ko da waɗanda suke zuwa ta ƙafa ɗin ma dai ta hanyar Sudan suke bi, sawa mutum ya zo ta hanyar jirgin sama ko kuma ya zo ta hanyar jirgin ruwa. Ala ayi halin, waɗanda suke zuwa yawanci dai na ƙasashenmu suna zuwa ne Jidda, Mina na Jidda. Aka samu wasu waɗanda suka biyo ta Misra sukan sauka a Yombo idan jirgin ruwa ne kenan. To kuma idan jirgin sama ne, yawanci za a zo ne a sauka a Jidda. To bayan mutum ya samu lafiyayyen dukiya, ya biya wa kansa aikin haji, ko ya biya ma iyayensa, ko ya biya ma wani daga cikin abokan arzikinsa, wannan mutumin idan ya tako ya zo ya sauka a garin Jidda. Matsalan mu da muke Afirka ta Yamma Ko kuma in ce Afirka ma gaba ɗaya, wannan gurare na mawaƙi guda biyar da manzo Allah alaihi salatu wasalam izana namu ɗin babu ruwan maliya ya cinye shi. Da shi yasa aka samu saɓani wajen malamai. Wasu sukan cewa mutum zai ɗauki harami ne tun daga gida, musamman idan abin da ya shafi in kamar jiragen da suke hawa irin jirgi ne na Saudiya da sauransu, suna tunatarwa a lokacin da za a zo daidai miƙati ɗin. To kuma wanda ya biyo wani jirgi wanda ba na ƙasar musulmi ba, ba dole ba ne sai sun abin nan. Saboda ka wasu suka ce a Jidda za a zo a ɗauka. Idan mutum ya zo ya sauka a Jidda sai wanka sai ɗauki ihraminsa na umra ko na haji. Wasu kuma suka ce wannan kuma babu wani kokonto a kai. Mutumin da ya sauka daga Jidda bai shiga Makka ba sai je ziyarar Madina. Bayan ya ƙare ziyarar Madina to zai iya ɗaukan ainihi wato niyyarsa na umra ko na aiki haji a miƙati na Madina. Da manzo Allah alaihi salatu wasalam da ya zana ya ce 'yan Sham a Juhfa za su ɗauka, 'yan kaza, 'yan Madina a Zulhulaifa, 'yan Najid a kaza, karnin manazil da Yalamlam da sauransu. Sai ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Wa'annan guraren da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya zana, misali Zulhulaifa na 'yan Madina ne, da kuma wanda ya zo Madina ɗin ba mazaunin garin Madina ba, amma ta Madina ya biyo, to zai ɗauki aikinsa na umra a miƙati na Madina. Saboda haka kenan waɗanda suke zuwa daga gida su je su wato su ziyarci masallacin manzo Allah alaihi salatu wasalam da kuma kabarin manzo Allah da sayyidina Abubakar da Umar da kuma Baqiya da sauran sauran mazaratu wanda yake ya zo a shari'a, kana su biyo su kama hanyar daga Madina zuwa Makka, su wannan ba su da matsala, sun fita daga cikin wannan rikici din. Allah ta'ala ya taimaka. Wato idan mutum ya zo Jidda, in ma Madina zai je ko kuma Makka zai zo kai tsaye, in Madina zai je baya da matsala, saboda idan ya je ya kare abin da zai yi na ziyara a Madina, to zai ɗauki haraminsa, zai ɗauki niyyarsa tun daga Madina sai taho Makka, wannan baya da matsala. Amma ga wanda ya sauka daga Jidda ba zuwa Madina kai tsaye, a ce a'a daga nan Jidda zai wuce Makka, to shi wannan shine yake da ake da ta cewa a kai, domin gurin da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya iyakance mana babu wannan guri kwata-kwata ba aka samu ba, ruwa ya shanye shi, ruwa ya lime guri. Saboda haka kenan idan ka zo Jidda sai ka ɗauka. To ga waɗanda suke tafiya Madina, idan ba ku manta ba mun faɗa halkan da ya wuce akan cewa zama a garin Makka ko zama a garin Madina, wato haramai ne a cikin Makka da Madina ɗin ma akwai harami, hudud na harami, iyaka na harami. To zama a wannan gurin ya sha bamban da zama a garin Gingimi, ya sha bamban da zama a garin Maiduguri, ya sha bamban da zama a garin ainihi wato Kano ko Kaduna ko da Magaran ko wani wasu gurare kamar haka. Saboda haka kenan wajibi ne mutum ya san yadda zai zauna a cikin wa'annan kwanaki ɗin. Dai shi yasa da yawa daga cikin sahabbai sun ga haɗarin zama a cikin garin Makka da Madina, wasu su da yawa sun yi hijira akan wannan abu. Saboda idan baka yi hankali ba, yadda kake samun lada, idan ka afkawa zunubi kuma haka za a tara maka. Allah ta'ala ya kiyaye. Garin Madina, bari mu ɗauki magana akan cewa wanda ya zo daga gida ya sauka, sai aka ɗauke shi aka kai shi Madina. To kaga shi ya fita daga cikin matsala na mi, wato matsala na miƙati, ba da matsala. Idan ya gama ziyararsa a Madina, kawai zai zo ne Zulhulaifa inda 'yan Madina suke ɗaukan wato ihramin su, a nan zai zo ya wanka, ya ɗauki ihramin sa, ya sanya tufarsa in namiji ne, sai ɗauki ihramin sa, wato niyyarsa na aiki haji ko na umra, sai wuce, ba da matsala. To idan ka je Madina, Madina yana da falala. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yake wato wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamuna. Da mutane sun sani, ai Madina ya fiye musu alkhairi. Wato kuma a wani hadisi yake cewa duk wanda yake so ya man arada an yamuta fil madinati falyaf'al, ko wani abu makamanci haka. Wato alhadisu bil ma'ana kenan. Ma'ana hadisin, duk wanda yakan in zai iya samun dama ya zo ya ƙara rayuwarsa a nan Madina, to manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce ya zo ya yi, domin rasuwa a Madina yana da falala na kansa. Kuma masallaci Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce as-salatu fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Yin sallah a masallacin manzon Allah alaihi salatu wasalam, wato yin sallah lokaci ɗaya, ya fi yin sallah wato 1000 a masallacin Kano ko Maiduguri ko Abuja ko Niyami ko kuma wasu masallataya gaba ɗaya na duniya banda masallacin Ka'aba, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Yin sallah ƙwaya ɗaya a masallacin manzo Allah alaihi salatu wasalam wato ya fi sallah 1000 a sauran masallatai na duniya gaba ɗaya dan banda masallacin Ka'aba. Shi kuma masallacin Ka'aba idan ka yi sallah raka'a, wato in ka yi sallah lokaci ɗaya, daidai yake da wato sallah lokaci 100 na Madina, wato daidai yake da sallah lokaci 100,000 na masallacin unguwanku. Saboda a lura da wannan falalan da ke ciki. Saboda idan aka ji to kuma a wajen malamai akwai maganganu musamman game da wato Makka da Madina. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa Madina idan ba a cikin masallacin ka tsaya ka yi sallah ba, to ba ka samu wannan ladan ba. Amma Makka kuma ko ba a masallacin Ka'aba ba, ko a masallacin unguwa ne ka yi sallah, matuƙar wannan masallacin yana cikin iyakan wato harami na Makka, to da ka samu wannan lada na 100,000 na wasu masallatai banda masallacin Madina. In masallacin Madina za ka samu wato 100 kenan, in wani masallacin za ka samu 100,000 kenan. Allah ya datar da mu. To idan aka je Madina, me za a yi? Duk alhajin da ya je Madina ya san cewa ya zo gari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, garin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, garin da manzon Allah alaihi salatu wasalam a lokacin da mutanensa suka fitar da shi a garin Makka, su wa'annan 'yan Madina ɗin su suka tarbi manzon Allah alaihi salatu wasalam, suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ƙarfafa shi, suka yaƙi arna. Manzo Allah alaihi salatu wasalam ya rasu a garin Madina, aka binne shi a garin Madina. Wato samun jikin manzo Allah alaihi salatu wasalam kaɗai a cikin garin Madina ya isa ya zama mishi abun alfahari, ya isa ya zama abun falala ga garin Madina ɗin. A samu khairu khalqillahi yana kwance a cikin wannan gari. Banda irin manzo Allah alaihi salatu wasalam irin bayanin da ya akan mutanen Madina, yace hubbul ansari, wato hubbul ansari min al-imani, duk wanda ya so 'yan garin Madina to yana daga cikin imani. Kuma bughduhum min alamatin nifaqi, kin 'yan Madina alaman munafici kenan. Haka Alqur'ani duk inda ya kawo mutanen muhajirun to sai ya kawo al-ansar. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنهم بهم رؤوف رحيم. Duk inda Allah ta'ala ya ambaci muhajirai, to zai kawo al'ansar. Saboda haka mutanen Madina suna da kima, suna da daraja a idon manzo Allah alaihi salatu wasalam. Su suka karfafi musulunci. A sanadiyansu manzo Allah alaihi salatu wasalam ya kaura ya je zauna a garin su, ya kafa daula ta musulunci. Daga nan cibiyar musulunci ya tashi ya yaɗu a ko'ina. Don lokacin da musulmi suke a Makka du'afa ne, ba su da ƙarfi, ana zaluntar su, ana kashe su, ana ɗaure su, ana koran su. Hatta fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam koransa aka yi daga garin Makka. Ya fito ya bar garin Makka, ya juya yana kallo, ya ce Makka anti ahabbul baladi ilayya lakinna qaumaki akhrajuni. Wato ke ce garin da mafi nake nafi ƙauna, amma mutanenki sun fitar da ni bayan da zan yi. Kuma haka ne, duk garin da aka haife ka a ciki, ka girma a ciki, duk yadda ka je ka zauna a wani guri, to lalle ba za ka fitar da ƙaunar wannan garin, domin a ciki ne ka girma, a ciki ka fara buɗe ido ka ga duniya, a ciki ka rayu, a ciki ka zama wani abu, ba ka manta da wannan garin ba. To Madina yana da falala. Sannan kuma idan mutum ya je a Madina, gurare guda huɗu ne kawai a shari'ance za a yi ziyara. Duk wani guri banda wa'annan gurare guda huɗu, to baya daga cikin wato ziyara na shari'a. Kai kuma baka zo ba don yin bidi'a, baka zo ba don yawon buɗe ido, ka zo ne don aikin ibada. Sai kai abin da ibada ɗin nan ta umurce ka. Kada ka je ka aikata wani abu saɓani abin da ya kawo ka. Idan ka duba za ka samu alhazai suna ana ta, wasu kuma ba su sani ba gaskiya, ba su uzuri, wasu ba su sani ba. Daga sun zo kawai a Makka, sun zo Madina kawai, idan suka yi sallah sai su je ana ziyara, ziyara, ziyara. To su wannan masu mota kuma ba ruwansu, idan sun kai ka su ɗauke ka su kai ka gurin da a shari'ante za a yi ziyara da kuma gurin da ba za a yi ziyara ba. To don shi yasa muhimmancin karatu kafin mutum ya zo aikin haji. Idan kana so ka more a cikin ibada, idan kana so ka ji ainihi wato zuciyarka ba wani ƙaiƙai game da abin da ka zo ka yi na aikin haji, to dan Allah alhaji kai karatu, kai karatu kafin ka zo. Amma za gani mutanen mu idan suka zo matsala ne wallahi. Duk da cewa wannan kuma abu ne wanda yake jahilci, abu ne wanda yake ya watsu a ko'ina. Dukkan alhazai za gani na kowace ƙasa akwai irin wannan jahilci a ciki. Allah ta'ala ya kiyaye. Sai dai kuma babban abu da nake so in tunatar da 'yan uwa alhazanmu, musamman bakar fata, idan suka zo in suka gani wasu mutane farare in suna wani abu, sai su kwaikwaye su, ganin cewa wa'annan farare ɗin abin da suke yi daidai ne. Addini ba da iyaka tsakanin farin fata da baƙin fata da masaran fata da kowane irin fata. Addini ana ɗaukan shi ne a ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, bisa ga fahimtar annabi da sahabbansa. Duk wani wanda zai yi wani abu wanda ya saba wa Ƙur'ani da hadisi da kuma fahimtar annabi da sahabbansa, to sawa'an farin fata ne, baƙin fata ne, malami ne, jahili ne, sarki ne, talaka ne, ba ruwanka da shi. Ka bi Alƙur'an da hadisi sai ka futa duniya da lahira. Dan shi sa gurare guda huɗu kacal su ne wanda mutum zai yi ziyara a garin Madina. Guri na farko masallaci manzo Allah alaihi salatu wassalam. Shi kuma masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, a manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce mutum ba zai ɗauki ainihin wato niyya ya fito domin ziyartar wasu masallatai banda masallatai guda uku, na Makka da na Madina da kuma na Masjid al-Aqsa, wanda Yahudawa suka ainihi wato suka cinye shi. A yanzu haka yana hannun Yahudawa. Musulmi ba su dama su je su ziyarci wannan masallaci na Masjid al-Aqsa ba. Amma masallacin Makka da Madina Idan ka zo ziyara, kai a matsayinka na alhaji, ka tsaya kai abinda shari'a ɗin ta umarce ka. To, guri na farko, kamar yadda muka faɗa, masallaci manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kana shigowa masallaci sai kai addu'a na shigan masallaci. Kuma wannan wa'azi ne muke, wai ba gurin karatu ne da zamu bada kowane addu'a ɗaya bayan ɗaya ba, a'a, muna baka makulli ne. Idan kana da niyan zuwa aiki haji, to dan Allah ka je ka shiga makaranta, alal akalla ka samu ilimi kaɗan wanda zaka gyara aikinka, dan kada ka yi asaran kuɗinka da lokacinka. Shi wai ba bukata a ce maka alhaji ko wani abu, a'a, bukata shine a ce wannan aikin da ka yi ya samu karɓuwa a wajen Allah, saboda ka yi shi da ikhlasi, ba riya ciki. Ko mutane mu wani lokaci, wato ban san ko mi yasa ba, sai ga namiji da mace duka sai je suna sa haƙorin zinariya. Wato idan an koma gida dan a ce mata hajiya, ko ba a yi wani abun dariya ba sai ta yi dariya yadda za ta bayyana mutane haƙorinta, a ce a wani ashe ta je maka, wallahi ta zama hajiya. Aikin banza kenan. Matar manzo Allah alaihi salatu wasalam, ummina Aisha, tare da manzo Allah suka yi aiki haji. Wa ya taba ce mata hajiya Aisha? Idan kika zo kika je kika yi aiki haji kika koma gida, idan ba a ce miki hajiya ba, ki ce mutane a maida miki kuɗinki. Diya daga cikin alhazai ma idan suka zo suka koma, kai baka sani ba, idan ka ce mishi Mala Audu, ashe shi ya zo aiki haji, kai baka da labari, sai ce to ba ni kuɗi na mana. Wato yanzu idan ya baka kuɗin ka shikenan, sai ka zama mi? Sai ka zama ba alhaji ba. To Allah ta'ala ya kiyaye. Saboda haka gurare guda hudu ne za a yi ziyara. Masallaci manzo Allah alaihi salatu wasalam zaka shiga kai addu'a, kai raka'a biyu. Kana ka je sai kai ka ziyarci kabarin manzo Allah alaihi salatu wasalam. Za ka yi, kana zuwa za ka gani an rubuta wato huna assalamu ala rasulillahi, wani abu circle haka an rubuta da larabci huna assalamu ala rasulillahi. Ka matsa gaba za ka gani shi ma wani guri cikin circle haka an rubuta huna assalamu ala Abubakar. Idan ka matso gaba za ka gani huna assalamu ala Umar. To in ka yi raka'a biyu a masallaci manzo Allah, sai ka zo ka ziyarci manzo Allah alaihi salatu wasalam. Dan annabi alaihi salatu wasalam yake duk wanda ya mun sallama to za a dawo min da rayuwata, a ce mini wane dan wane yana maka sallama, a dawo min da rayuwata in karbi sallamansa. Kuma duk wanda ya wa manzo Allah alaihi salatu wasalam salati ɗaya, Allah ta'ala zai mar goma. Saboda haka idan ka zo, kakka rudu da abin da wasu mutane suke yi, suna roƙon manzon Allah ɗin, suna roƙon Abubakar, suna roƙon Umar. Haramun ne wannan. Duk wanda yake kwance a cikin kabari haramun ne a roƙe shi, ko da ko annabi ne. Allah kaɗai ake roƙo. Shi annabi da sahabbai da sauran musulmi da Allah ta'ala ya karɓe su, za a yi musu addu'a ne Allah ta'ala kawo musu ɗaukin halin da suke ciki, Allah ta'ala iyafe musu. Domin shi annabi ɗin shi ne ya faɗa cewa duk wanda ya rasu to ayyukansa ya yanke sai ta hanyar ɗayan guda uku. Ya yi sadaka mai gudana, ya gina rijiya ya bari, ba rasuwarsa mutane suna amfanuwa da rijiya ɗin, Allah zai kai marlada. Ya gina makaranta, ya gina masallaci, ya shimfiɗa kwalta, ya dasa bishiya, duk wani abu da ya yi wanda masu rai suna amfanuwa da wannan abun bayan rasuwarsa, to Allah ta'ala zai kai marladansa. Wannan abu na farko. Abu na biyu, mutumin da i karatu, i ilimi, ya karantar da mutane, mutane suna amfanuwa da wannan iliminsa, to Allah ta'ala zai bashi ladan wannan ilimin nasa da ya karantar, ko yana kwance a cikin kabari. Sannan wanda Allah ta'ala i bashi ɗa na gari, ɗa ko ɗiya, sawa'an ɗa ko ɗiya, ya tarbiyyatar da wannan Wato yaronsa ko ‘yarsa ta zama mutumiyan kirki, ba ɗan ƙwaya ba, dan an ƙayyade aw waladun salihun yad'u lahu. Ba a ce ai wato aw waladun ba, da an tsaga yaro to kowane iri yaro zai ɗauka, amma annabi ya ƙayyade ya ce ɗa, sai ya ce nagari. Kenan ɗan ƙwaya baya ciki, dan wiwi baya ciki, dan giya baya ciki, dan caca baya ciki, dan iska baya ciki, sai mutumin kirki. Ɗanka idan ya zama mutumin kirki, ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka yafe wa mahaifina, ya Allah ka yafe wa jatumata, to Allah ta'ala zai yafe mishi. Saboda haka kenan ba za a roƙi mutumin da yake cikin kabari ba. Ina ganin lokaci an nuna mana lokaci ya kai, zan tsaye da a nan. A halaka na gaba za mu fara daidai daga ainihi wato ziyarar manzo Allah, masallacin manzo Allah da kuma kabarinsa da kuma sauran gurare guda huɗu da muka faɗa. Kada ku manta guri huɗu ne ake ziyararsa a Madina. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Yanda muka Allah subhanahu wataala ya tara mu a nan da kuma su kallon mu, Allah subhanahu wataala ya sanya mana wannan karatutukan da muke yi shine dalilin tsiran mu ga wuta kuma samun sakamakon gida aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.